Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Malam, duk yanda ka ce haka za a yi, mu mun aminta da kai 100%. Kai uba ne a gare mu, ko ba ma kusa za ka iya zartar da komai a kan Jidda. Na gode da wannan karamcin. Yanzun ita mahaifiyar tata sai ta yi ƙoƙarin fidda mana ita zuwa mota. Da ƙyar Umma ta iya fidda Jidda, daga ƙarshe ma sai da taimakon Uncle Yahaya. Ai ko Jidda sanƙame musu ma ta yi a mota. Tafiya suka yi suka bar Umma a gida. Tunda suka tafi Uncle Yahaya ke ta tofa ma Jidda addu'a saboda fisge-fisgen da take yi da wata 'yar siririyar ƙara mai kama da muryarta ta dishe. A cikin wannan halin Malam Alfa ya faka motarsa ƙofar wata cibiyar magungunan Musulunci. Shi kaɗai ya fita yana faɗa ma Uncle Yahaya yana zuwa. Kai kawai Uncle Yahaya ya iya ɗaga masa, idonsa ya yi jazir, yana riƙe da Jidda da ke ta fizge-fizge har yanzu. Buɗe motar da aka yi ya saka Uncle Yahaya ya ɗago kansa ya kalli Malam Alfa da ke ƙoƙarin zama a mazauninsa. Baba Malam, me ya faru? An samu matsala ne Yahaya, Malam Tajuddin baya nan amma an mana kwatancen wani waje a Gadon Ƙaya, duk da shi ba wai yana ba da magunguna ba ne. Yana taimakawa dai idan ya ga abin ya tsananta ne. Sai dai na roƙi alfarmar ɗaya daga cikin almajiran Malam Tajuddin wani ya raka mu. Ga shi nan zuwa. To Baba Malam, mu je can ɗin. Allah ya saka da alkhairi. Gosulan da suka fuskanta a hanya ya hana su damar isowa da wuri. Ana sallar la'asar suka iso daidai masallacin bisa jagorancin kwatancen Zubairu, almajirin Malam Tajuddin. Malam Alfa ne kawai da Zubairu suka fito. Masallaci ne babba da ke jingine da wani babban gida shi ma. Anguwar ta yi tsit sai sautin karatun sallah da ke tashi cikin wata sassanyen murya. Alwala su Malam Alfa suka yi, su ma suka shiga sallar. Amma Uncle Yahaya yana wajen Jidda don ba a bar ta ita kaɗai ba. Bayan an idar mutane suka fara fitowa ɗai-ɗai, sai da kowa ya fito aka bar Malam kawai da wasu tsirarun mutane a masallacin. Su Malam Alfa suka ƙarasa ga Malam da ke shirin fita shi ma. Cikin mutunta juna Malam da Malam Alfa suka gaisa sosai, Malam zai iya girmar Malam Alfa a shekaru. Shi ma Zubairu ya gaishe shi kafin ya masa bayanin abin da ya kawo su. Cikin jinjina kai Malam ya amsa sannan suka fito. Ana ƙoƙarin fiddo Jidda a mota za a shiga da ita ciki, Malam Mustapha ya iso wajen. Da mamaki yake kallon Uncle Yahaya da ke share zufa da ya haɗa saboda riƙe Jidda. A'a, Malam Yahaya, kai ne yau a unguwarmu? In ce dai lafiya. Juyowa Uncle Yahaya ya yi don son ganin mai magana, shi ma cikin mamaki ya ce, a'a, Malam Mustapha, dama nan unguwar kake? Amma alhamdulillah na yi farin cikin ganin ka. Wallahi Jidda ce babu lafiya muka kawo ta. Allah sarki, Jidda dai da na sani wadda aka yi biki watannin baya? Wallahi kuwa Malam Mustapha, ita ce. Subhanallahi, ina mijin nata, me ke faruwa haka? Murmushin takaici Uncle Yahaya yayi yana gyara tsayuwarsa. Malam Mustapha, labarin mai ɗan tsawo ne amma bara mu shiga da ita don Malam na jiran mu. To ba laifi, amma ina ga a ɗan matsar da motar gaba saboda idanun jama'a. Shawarar Malam Mustapha suka bi, aka matsar da motar kusa da ƙofa sosai ta yanda ko an fito da Jidda babu mai. Tun da aka shigo da Jidda cikin falon Malam Abdulra'uf Maina take wata ƙara da jijjiga da fuske-fusken guduwa. Tausayin Jidda da tunanin yaushe ta gamu da wannan lalurar ya ishi Malam Mustapha, sai dai ba shi da zarafin neman ƙarin bayani a halin da ake yanzu. Maganar Malam Abdulra'uf ta katse masa tunani, ya maida hankalinsa gare shi. Kallon Uncle Yahaya da ke riƙe da Jidda Malam Abdulra'uf yana faɗin, kaga in ga Malam, da an sake ta guduwa za ta yi, Uncle Yahaya ya faɗa tamkar zai saka ihu. Murmushi Malam Abdulra'uf yayi yana gyara zamansa, kar ka damu, sakarta, babu inda za ta je insha Allah. Sakinta Uncle Yahaya ya matsa gefe yayin da Jidda ke ta bige-bige tana wani irin gunji. Ga uwar zufa da take yi tamkar fanka ba ta aiki a falon. Mustapha, jona min abin turaren can na gefenka. To Malam. Malam Mustapha ya amsa cike da girmamawa. Tunda Malam Abdulra'uf ya fara zuba garin magani na turare, hayaƙi ya fara tashi sai bige-bigen Jidda ya ƙaru. Haka ma gunjin da take yi, sai dai kuma ta ƙi magana. Kamar yadda Malam yake buƙata. Kusan mintuna 15 ana abu ɗaya, lamari na neman cin.
Lamari yana neman ya ci tura. Ga dai alamun shaiɗanin da ke tare da ita yana jigatuwa, amma taurin kai ya hana ya yi magana. Malam ya tsaya daga tofa ma Jidda addu'a, miƙewa ya fito yana faɗin su Uncle Yahaya su biyo sa. A zaurensa bisa rukunin kujeru ya zauna yana kallon su Uncle Yahaya cikin yarce gumi. Wato maganar gaskiya yarinyar nan akwai sihiri mai ƙarfi a jikinta. Bisa alamu kuma an yi ne cike da makirci mai wahalar fassara. Dan shaiɗanin da ke jikinta ma kun ga ya ƙi nuna kansa. Alamu sun nuna yana jigata da addu'o'in da ke ratsa shi. Shin ko za ku bani wani haske akan al'amarin? Kafin Uncle Yahaya ya yi magana, Malam Mustapha ya sanar ma Malam wace ce Jidda. Sosai Malam Abdulra'uf ya yi mamaki don shi ko kaɗan bai gane ta ba. Dandanan hankalinsa ya shiga tambayar Uncle Yahaya yaya aka yi haka? Me ya faru da Jidda bayan gaba ɗaya da yin aurenta ba ta wuce watanni 5 ba? Kan Uncle Yahaya a duƙe yana tsiyayar da hawaye ya masu malam bayani dalla-dalla akan auren Jidda da sanadinsa har ma ƙarewarsa sanadin matsalar da a yanzun Jidda ke ciki. Ran Malam Abdulra'uf ya ɓaci sosai, ga tsananin tausayin Jidda da ƙaunarta ke ƙara ratsa shi. Nawa yarinyar take da mahaifinta zai zaɓi saka ta a gararin rayuwa irin wannan saboda cikar burinsa. Lallai a lokacin da ya san irin auren da za a ma Jidda kenan, ko da nuna ƙarfi ne da sai ya aura ma Aliyu ita. Amma babu komai, ya ɗauki hakan a matsayin rubutacciyar ƙaddara a gare ta. Babu wani mahaluki da ya isa goge ta kuma. Malam na cikin tattaunawa da zuciyarsa suka ji sassanyar muryar Sheikh Aliyu cikin sallama. Gaba ɗayansu amsa masa suka yi suna ɗagowa da kallonsa. Sanye yake cikin shadda bayar ruwan ƙasa mai haske, sai hularta ita ma ruwan ƙasa. Amma ta ɗan yi duhu kaɗan. Hannunsa riƙe da waya da key ɗin mota da ya saya tun bayan aurensa da Maimunatu. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci hankalinsa a kwance yake. Ya ɗan yi ƙiba kuma ya yi fayau da shi, alamun akwai kwanciyar hankali da nutsuwa a duniyarsa. Ɗaya bayan ɗaya ya ba su hannu suka gaisa bayan ya gaida malam da ke kallonsa tamkar zai ga maganin warakar Jidda a jikinsa. Kallon Malam Mustapha yana faɗin, ashe kana nan? I wallahi tun bayan sallar la'asar na zo dama na sanar ma malam yarinyar da muka zaɓa. Masha Allah, to bara na shiga cikin gida na gaida su, idan kun gama na dawo. Har ya miƙe, malam ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. Aliyu? Na'am baba, ya amsa yana maida kallonsa gare sa. Ku shiga kai da Mustapha falo na, akwai yarinya mai lalura, ka duba min ita. A sanye ya ce, to baba. Malam Mustapha na gaba shi yana baya suka shiga. Jidda na kwance ta yi ligib kamar matacciya. Dan tunda su malam suka fita sai ta bar abin da take yi ta nutsu, dama matsalar ta maza ne kuma sun fita. Amma su Malam Mustapha na shiga ta hau fuske-fuske da ƙwalla ƙarar da tafi wadda take yi a ɗazun. Hannu Aliyu ya sa ya toshe kunnuwansa yana lumshe idanu don jin ƙarar har cikin kwanyar kansa. Ganin za ta fice Malam Mustapha ya saurin zungurinsa, idanunsa ya buɗe yana janye hannunsa daga kunne. Taku ɗaya ya fisgo hijabinta ya maido ta baya, ta faɗi yarab tana wata irin jijjiga. Tuni idonsa ya yi jazir da ɓacin rai, kar ku manta tun kan Aliyu ya je Saudiya yana da wajen saida magungunan musulunci dama. Kallon Jidda da ke ta faman takurewa a jikin bango tana ƙyarma yayi. Sai duƙunƙune fuskar da take cikin hijab, ya ja kujera ta roba da ke gefe ya zauna ɗan nesa da ita. Nuni ya ma Malam Mustapha da ke tsaye yana kallon sa da ya bashi ruwa. Malam Mustapha ya miƙa masa ruwa da ya ɗebo a kofi, karɓa ya fara tofa addu'a a ciki. Yana kallon Jidda da har yanzu take mutsu-mutsu. Sai dai ta kasa yin ƙarar sosai don ta kudindine kanta a hijab. Ruwan addu'ar da ya watsa mata a jiki ne ya saka ta zabura tana fasa wani kuka. Bai saurare ta ba ya ci gaba, sai kuma mamike bango take tamkar za ta koma cikinsa. Ransa a ɓace amma hakan bai hana muryarsa fita da sanyi ba ya ce, kai wani irin shaiɗani ne mai taurin kai. Kana azabtuwa amma ba za ka nuna ba. Shiru Jidda, ko na ce aljani, bai magana ba. Ƙyale sa Aliyu ya ɗauki Ƙur'an. Malam Mustapha ma haka suka fara karatu cikin suratul Baƙara. Karkarwa jikin Jidda ya ci gaba da yi tana wata irin zabura mai ban mamaki. Babu inda zan je, ba zan fita ba. Na ce ba zan fita ba, ni ku bar ƙona ni, ba zan fita ba. Waɗannan su ne kalaman da ke fitowa a bakin Jidda tana kuka. Hakan kuma bai sa su Aliyu dakatawa ba, kusan mintuna 30 suna janyo ayoyin Ubangiji cikin surori daban-daban. Sosai Jidda ta jigata matuƙa, muryarta ma ko fita baya yi. Daga ƙarshe kuma ta ma kwanta ƙasa tamkar wata matacciya. Ci gaba da karatu su Aliyu suka yi, sai bayan kamar mintuna 10 suka dakata saboda jin numfashin Jidda ya daidaita.
Sassanyen ajiyar zuciya Sheikh Aliyu ya sauke yana rufe Ƙur'ani ya kalli Malam Mustapha. Shi ma da ke rufe nasa. Mustapha, wace ce wannan ɗin wai? Menene kuma matsalarta? Nisawa Malam Mustapha ya yi fuskarsa da tsantsar damuwa yake faɗa wa Aliyu komai game da Jidda. Har ma yunƙurin haɗa shi aure da Malam ya yi da ita tun farko, amma suka iske mahaifinta ya mata miji. Shiru kawai Aliyu yayi yana kallon wani waje daban, shi mutum ne mai tsananin tausayi da shiga damuwa akan damuwar wani. Tuni hawaye har sun cika masa idanu. Ya zara hankacif daga aljihunsa ya yi saurin tsane su, ba tare da ya yi ma Malam Mustapha magana ba ya tashi ya fice. Inda su Malam suke zaune ya ɗan kalla kafin ya kau da idonsa gefe don kar Malam ya fahimci ya yi kuka. Baba ina zuwa, su jira ni. To sai ka dawo Ali. Malam ya faɗa cikin murmushi. Yana fita Malam Mustapha ya fito, kallonsa Malam ya yi. Mustapha, me ya faru ne? Malam, ta samu barci ne, ina ga zai haɗo magunguna ne. To alhamdulillah, Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Har ma wanda muke gani mun fi ƙarfinsa. Amin Malam, suka faɗa gaba ɗaya falon har da uncle. Cikin zolaya Malam ya kuma kallon Mustapha yana cewa, hala abokinka yau ma halin ya taɓa. Malam Mustapha ya murmushi yana ba ma Malam amsa, Malam ai wannan wajibi ne ga Aliyu, sai dai in abu bai raunana zuciyarsa ba ne. To Allah ya kiyaye. Yaro ya maida kansa kamar wani mace, abu kaɗan ya fara zub da hawaye. Duk murmusawa suka yi har su Uncle Yahaya da ke zaune suna sauraron su. Sosai Uncle Yahaya ya kuma jin ƙaunar Aliyu da samun nutsuwa akan maganar da suka gama da Malam yanzu. Kusan mintuna 30 da fitar Sheikh Aliyu sai ga shi ya dawo ɗauke da farar leda madaidaiciya, zama yana buɗe ledar dalla-dalla ya ma Uncle Yahaya bayanin yadda Jidda za ta yi amfani da magungunan. Kafin ya ɗora da faɗin, ko kuna da damar tura wani can gidan da ta baro ya ɗan mana wani bincike. Don ina zargin kamar akwai abin da aka ajiye ko aka binne da ke saka aljanin ko da ya tafi yake dawowa jikinta. Abin da na lura da shi kuma kamar shi ne ke tsorata ta in har ta samu kusanci da namiji. Alamun shi ne tushen sihirin jikinta, sai kuma mun samu rusa wancan ƙullin nasu da izinin Allah ko da komai zai daidaita. Sai dai insha Allahu in dai ta ci gaba da amfani da waɗannan magungunan, sannan ta tsare yin azkar da sallah akan lokaci, ta kiyaye yawo babu ɗankwali da yawo babu takalmi a tsakar gida, ta kiyaye sauraron waƙa ko shiga bayi ba tare da ta yi addu'a ba, da yawaita kusanta kanta da Alƙur'ani, to muna fatan dacewa wajen samun sauƙi insha Allahu. Alhamdulillah, kowa ya shiga maimaitawa da fatan dacewa. Uncle Yahaya ya ɗaura da faɗin, za mu ga yadda za a yi a bincika ɗin insha Allahu. Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma da haƙurin taimakon bayin Allah. Amin duk suka amsa da shi. Aliyu da ya amsa a leɓɓansa ya miƙe yana faɗin, za ku iya tafiya da. Suka amsa da to, shi kuma ya yi yunƙurin shigewa cikin gida. Da sauri Uncle Yahaya ya ce, Malam ba kai maganar kuɗi ba ai. Murmushi Aliyu ya yi ba tare da ya jiyo ba ya ce, Allah ya ba ta lafiya. Kawai ya ida shigewa. Uncle Yahaya ya maido kallonsa ga Malam zai yi magana, murmushi Malam ya yi shi ma. Malam Yahaya, wane maganar kuɗi kuma? Tunda ka ji ya ce haka ba zai amsa ba, kuma ai yi ma kai ne ma. Allah ya ba ta lafiya dai, mu shi ne fatanmu. Amin Malam. Allah ya saka da alkhairi. Ya albarkaci zuri'a, Allah ya ƙara girma. Kowa ya amsa da amin. Uncle Yahaya ya kai Jidda da bata san me ake ba mota. Har ƙofar gidan Malam da Malam Mustapha suka rako su suna niyyar tafiya Aliyu ya fito. Hannu kawai ya ɗaga musu ya wuce domin haramar ɗaura alwalar magariba da ke gabatowa. Su Umma na zaune zugum-zugum ita da su Walida da Maman Sadiq da Anty Nafisa wadda ta zo sake duba jikin Jidda. Ta iske kuma ba sa nan sai ta tsaya. Alkubas ɗin ma da Jidda ke ƙoƙarin ɗaurawa sai Anty Nafisar ce ta ƙarasa don Umma ma ta kasa taɓuka komai tunda aka fita da Jidda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.